Masu kallon Afirka TV3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin da yake biyo wasu abubuwa da suka faru a tarihi, ya yi duba na tsinaki, ya ciro mana darusai da kuma hikimomi wanda za mu karu su taimaka mana a rayuwarmu. Yau ma dai a cikin shirin muna tare da Ashek Dr. Abdulmuhsin Bifi. Dakta, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri.
Ya marhaba, barka.
Now, Dakta, a makon da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina, me ya fara da shi? Kun yi magana akan fara gina masallaci da kuma hikimomi da suke cikin haka. To sai lokaci ya mana halinsa, har yanzu dai muna farkon zuwansa garin Madina, inda muka ɗan ɗauki wani abu daga cikin hikima ta haɗa 'yan uwantaka tsakanin sahabbai muhajirai da kuma Ansarawa. Ma'ana sahabban da suka hijira daga Makka suka zo Madina da kuma sahabban da aka samu a Madina, su ne 'yan gari a Madina. Malam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, shin akwai wasu matsaloli da musulmai suka fuskanta? Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wajen magancewa? Wala Allah za mu iya cewa an yi fama da lokacin da aka ce ba za su sha ruwa rijiya kaza ba. An yi lokacin da wani Bayahudi ya yi pin ya makale hijabin wata musulma dan a ce a tsiraicinta ya bayyana da sauransu. Wa'annan matsaloli da suka faffaru, ya aka yi, yaushe har aka kai lokacin da ma su kansu Yahudawan da suke nuna adawa sun dawo sun yarda sun sallama, in matsala ta faru tsakaninsu za su zo wajen shi don zai musu adalci. Malam, mu ɗauki wa'annan mashakil da aka samu da kuma hikimomi da za a koya wajen yadda Annabi ya warware matsalolin.
Bismillah, alhamdulillah, wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allah muke kai ma godiya da ya sake hada ma kan wannan shiri inda muke tauna tarihi da kissosi da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Nabi sallam yana ce muna wai ashaddan nasa bala al'anbiya.
Na'am.
Wai a cikin mutane wanda suka fi huskantar matsaloli da jarabtu su ne annabawa.
Na'am.
Sannan wanda ke bin musu sahabai da sauran malumma baki ɗaya.
Na'am.
So shi zaka cewa duk inda ba annabi yake dole zai fuskanci wasu jarabtu baki ɗaya. Nabi sallam ya gama jarabtan Makka ya shigo Madina. Sai zo tadda kuma Madina kuma akwai Yahudawa, akwai dan Kirista, sannan akwai kuma masu bautan gumakai wanda mafi yawancinsu sun zo suna shiga a musulunci. Sai yanzu Yahudawa da sauran Kirista suna ga cewa sallam zai kashe musu kasuwa.
To, na'am.
Don suna da dabaru da suke samun biyan buƙata, ana ganin suke da ilimi, ana ganin wajen su ake zuwa hukunci, ana ganin ababa da yawa suke a sama. Sai suka ɗauki kiyayya da Annabi sallam. So za ka samu akwai kabilun Yahuda, Bani Mustalik, Bani Nadir, sauransu. Sai suka ɗauki kiyayya da musulunci na sallam. Aka yi ta musulunci makirci da kutun gwila kowace hanya ana fama. Sannan da aka samu ko gabanin shigo Annabi sallam, gabanin ya iso Madina, sai mutan Madina suna faman su nada sarauta na Madina, wa zai yi shugabancin Madina. Daga cikin masu wanda suka saya wannan takara, Abdullah bin Ubay bin Salul, daga cikin Sa'ad bin Ubada, daga cikin Sa'ad bin Rabi da manya-manyan Madina suka saya wannan takara wasa ba.
Faɗa.
Sai kuma akwai rigiman kabilu tsakanin su, wannan Aus, wannan Khazraj, suna rigima shekaru masu yawan gaske. So shi zuwa addini sai aka koma aka yi ɗaya, sai aka manta da batun nadin shugabanci na Madinan baki ɗaya. Sai kowa ya koma kan automatically Annabi sallam shine shugaba.
Shugaba shikenan, an bi babu jayayya.
Inda aka samu matsala da munafukai kenan, ire-iren su Abdullah bin Ubay bin Salul.
Abun ya musu ciwo.
Kamar ya karɓi girman su. Masai da suke zaton cewa da yi takara su samun nan, yanzu kowa da sun doko batun nadi na ci ai wannan Annabi sallam malam yana shugabanci yana komai.
A tun daga Annabi ya zo kawai ya jagoranci kowa.
She mutane ba sa waiwayan su. She ɗau alkawalin shi ya fatattaka wannan addini, ya ma addini makirci. So shekaru za a je yaki, irin runduna da ya yi convincing su, ya bata musu hankali, ya ci nasara kansu, ya dawo da su kusan 300.
La ilaha illallah.
Wannan kasa makirci ya makirci. To yau da haka suka mutane kullum shiga addini ake, su da kansu mutane su ana bari ana shiga musulunci. Sai suna Garba su ma su doki wasu dabara za su hana mutane wannan ababen nan.
Na'am.
To shi aka samu lokacin rijiya da mutan Madina ke amfani da ita, Bere Ruma. Mafi yawancin mutane Madina wannan ruwa ake sha, kuma rijiyar mallaka wani Bayahudi ne. Sai ya zo ya hana musulmai shan ruwan baki dai, ba zai yadda wani musulmi ya dibi ruwan ba. Sai aka koma ana biyan ruwa.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikimar sai ya tara sahabbai. Sai ce man yashtari lana bi'r ru'ma wa lahu aljanna.
Allahu akbar.
Wa hadis je ya sai muna wannan rijiya, Allah ya bashi aljanna. Kowa na sai an hijira an zo malam. Ba kuɗi, dabara.
Ba kuɗi sai a hankali. Na kame kame.
Kuma kaya ne ba wai mai shi ya sa talla yana sayarwa ba ne fa, a'a, ba ana saidawa ba ne.
Za a saya ne da kuɗi masu yawa har ya ji cewa zai saida ba don yayi niyya ba.
Sahih. Annabi ya kuma shela, sahabai kowa na sai. Annabi ya kuma shela. Sai Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ya kare yadda da shi, ya daga ni ce ana ya Rasulullah. Annabi ni ran sai. Ya je wajen wannan mai rijiya, ya ce ina son ka sayar min rijiyan. Ya ce ba ma sayarwa. Ce zan baka rakuma, ya ce ba na sayarwa. Zan baka rakuma adadi kaza, ya ce ba na kara kaza, ya ce ba na sayarwa. Haka ya ta kara masa har wannan mutum gama saboda rijiyar ga za ba ni adadin rakuma da wannan dukiya. Ya ce na karɓa, ku doki rijiya.
Allahu akbar.
Subhanallah. Inda aka ya kafanci aka sayi musulunci mutunci da daraja kenan.
Ƙwarai.
Kuma aka buɗe wani rijiyan kowa ya sha firiji ana biyan kuɗi, yanzu ya koma firi banza.
Firi. Allahu akbar. Kyauta kawai za a sha ruwa a tafi.
So shi don Allah wanga sahabai malam, mutum zai iya buɗe baki ya ci mutuncinsu.
Ina bai kamata ba.
Sun sayar da rayukansu a cika je ka sai abin da ba a sayarwa. Ai malam kai ma ka san akwai aiki.
Gaskiya ne.
Wani hanya za ka bi ka samu hankali mai shi, sai da kai ta bashi farashin da abin la Allah bai cancanci ba.
Ƙwarai.
Kuma ana cikin sabar wuyar ruwa, ba za a samu lokaci a ce a bari a hayo mutane su gina mana rijiya ba. Don Madina kuwa sani ba ruwa malam, shi an yi zurfi sosai, an zurfafa.
Tukunna a samu ruwa.
Wannan zai ɗauki lokaci ko mai yawa. Ana buƙatar ruwa ka ce za ka zo ka kawo mutum zo gina.
San ba irin yanzu da ake da kayan gina na motoci da bohol, a'a, a da can sai dai kawai gina ta gargajiya.
Sahih. Sahih. Annabi zuwa na fuskantar ƙalubale, aya na hijabi ya sauko, annabi sallallahu ya hori mata take duka da matan su yi hijabi a rufe jiki. Sai miyagu ko suka samu damu, a yanzu ba za mu ga matan mutane mu ji daɗi da su ba. Mutumin ka kwani irin bala'i ke kawo mana wannan gari. Har sabar yin zafi, wata mace ta shiga kasuwa musulma ta yi shirin hijabinta ta rufe jiki duka baki ɗaya. Sai wani Yahudi don ya tosatar da ita sai dabara ya ja riganta ya kafa makusa. Tana haurawa tana juyawa malam sai ta fito funtu, don da rigunan su zani ne ake yafa wa lulluɓe jiki duka baki ɗaya. Sai wani musulmi na washe ya samu damuwa yadda ke wannan ba Yahuda har ya mutu.
Subhanallah.
Har zama babbar rigima. Nabi sallallahu alaihi wasallam da hikimansa ya shiga ya kashe wannan fitina cikin sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kwana tashi wannan Yahuda masu makircin nan, sai annabi ya soma yana ga wani suna a da mu zauna kullum suna kawo mana farmaki, suna mana barna, bari mu soma bin su. Nabi sallallahu alaihi wasallam cikin gatanci da ya musu. Nabi sallallahu ya je buɗe gari sai ya gaya masa sahabansa, ba kashe mata, ba kashe yara, ba kai tsofi, ba yanke bishiya ko itaciya, ba karye gidaje, ba ƙone ƙone. Sai suna mamaki a zuwa killace gari ba musu komai ba, a ce wai su yi shahada. Mun shahadan shikenan, shikenan. Kuma da sun yi shahada malam sha a rabu da su lafiya.
Sai a tafi a ƙyale su.
Sai suna mamaki mutumin ga da mahaki da muka masa duka, ai da ya samu dama shi mai daufansa a kanmu. Ai da ya kamata ya kashe mu duka baki ɗaya. Sai kaga wannan tausiyawa da wannan dama da ya ba su nan, sai mutane na karɓa suna musulunta. Har haka zaka ga Yahudawa ma suna halin Yahudancinsu, suna kawo kadayansu da al'amuran su wani sallam ya musu hukunci a ciki. Akwai wanda suka zo da kadiyya na kisa da aka yi. Suka zo annabi musu hukunci. Annabi ce a cikin littafin ku akwai hukuncin kisa yi. Wa babu. Ce babu. Annabi ce to ku kawo littafin ku karanta inji. Aka kawo wajen karanta shi suka like wajen kisan da wanda ke karanta wannan su ne nasu yi kisan. So ba sa son a sayar masa da haddi. So suna ganin la'alla idan sun zo jami'ar sallam da san wani hukunci da ya sauƙi da nasu na kai amfani da nasu. Da suka rufe Allah ya sa akwai ba Yahudi da ya musulunta yana ciki. Shi annabi sallallahu annabi kariya suke yi. Inda ya riƙe nan ka ce mai buɗa ya daga hannun shi karanta wajen nan ka gani batun kisan ke wajen. Aka karanta shi aka ce ai ga shi littafin ku. Don ni ma da hukuncin kisan nawa zan muku. Kuma ga littafin ku ya tabbata ce Muhammad ya ce a ja kashe.
Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Na'am.
Bidabt wal hayna bil hayna wal anfa bil anf wal ka gani.
Wannan. Wal jurha qisas.
Shi aka tabbatar da wannan hukunci. Tanka har lamari ya kai makiyi na zuwa da maganansa wajen makiyinsa wai ya magance masa.
Ana son a samu sauƙi wannan wajen.
An samu sauƙi kenan. Kuma an samu najahi kenan, an samu rinjayi. Wani musulmi da daga wani abin shi kai ma wani arne ko wani bayahudi wai ya duba ya magance masa. La.
Ina babu wannan.
Ka gani. Amma su suke kawo mana. A so shi idan mu riƙe sunan Nabi sallallahu wallahi su ya kamata su zo mana. Amma gashi yanzu da muka saki sunnan nan yanzu muke zuwa kotu, muke zuwa wajen arna wasu mana hukunci.
Na'am. Kaico, kaico.
Don mai sa? Don mun saki Allah, mun saki Manzon sallallahu, mun saki wannan karantar, mun saki abin da Allah ya ba mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. So shi dole mu wahala.
Dole mu tozarta.
Gaskiya ne.
Amma da mun san muhimmancin abin da aka damka hannunmu na hikimomi da ilimi, wallahi da mun isu da abin da ke hannunmu.
Allahu.
Da mun mu'amala tsakanin ku da gaskiya, da mun samu shugabanni masu adalci, masu hukunci da shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alkhairi. Malam, idan muka ɗauki Madina akwai abubuwa da dama, amma insha Allah kusan daga kusan waɗannan da suka faru da kuma yanda ma a cikin abin da ya faru wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa wani daga cikin mutanen Madina ya yi hukunci bayan kama fursunonin yaƙi, a hukuncin a ƙadarta wanda ya girma, wanda ya balaga a mai hukunci kaza. Duka kusan Annabi na cewa musulmai ɗaya ne, za a iya sa kowa ya yi wannan, duk wanda ya dace zai iya magana da yawun bakinsu da sauransu. Malam, akwai mas'ala ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan rayuwa ta Madina yake mu'amala ta kasuwanci da Yahudawa. Abin zai baka mamaki malam, mutanen samarinmu na yanzu musamman wanda suka fara karatu, sai a ɗauko wasu ayoyi masu zafi na suratul Tauba ko na suratul Anfal. Wataƙila ma hikima na saukan wayannan ayoyin shine kada Annabi ya bar duniya wasu su kasa ma gane wacce mu'amala aka yadda ai da wacce ba a yadda ai ba. To amma malam, a nan sai ka tadda mutanenmu an ƙi a fahimci irin wannan fiƙihun na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana aiki da faɗin Allah ta'ala, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum, da kaza da kaza da kaza. Shi kuma wancan in ya tashi kawai abin da zai ce maka, ai fa an saukar da a tauba, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama rasuluhu, sai ya dora ta ma akan musulmin da yake sallah.
A lokacin malam za ka dubi tarihin duka da abin da ya faru da saƙon na duka, ana lokacin yaki ne fa, yaki ake yi. Kuma zancen suran duka baki malam zancen yaki ake yi wa lokacin yaki hukunci daban.
Su amfani.
Yanzu muna yaki da kai maki a ba su sauci.
Ƙwarai.
Duba Annabi sallallahu alaihi da suka je yaƙin Uhud kenan, da suka sauka a bigiran, sai dai daga cikin sahabbai yana ga inda muka sauka ga ko yayi Hubabun Munzir kenan, Allah ya kare yadda da shi.
Na.
Sai ce ya Rasulullah, musu Allah, shi inda muka sauka wahayi ne daga Allah ko a mun zo yaki ne da makirci mu ci nasara? Nabi ce mun zo yaki da makirci mu ci nasara, Badar kenan afwan.
Badar, yawwa, batun ruwa, na.
Sai ya ce annabi in dai ra'ayi na annabi ni ma na da annabi ce bismillah. Tanga kowa na ba da ra'ayi in ya kai zancen ra'ayi ba shi su Abubakar da annabi kawai ba, a'a, ko adana rajul
Wata ran yana ce ashiru alayya ayyuhan nas.
sahih.
Na'am, na'am.
Ka gani sai ce annabi ina ganin wannan rijiya da muka bari a gaba da mu makiyanmu sun zo sun fito nisa ba suna buƙatar ruwa, sun sha ruwa su yi ƙarfi su yake mu, bari mu koma mu mai da rijiyan baya don kasa su samu ruwa mu yi mu duke su. Kuma haka kai sun zo da gajiya da kishin ruwa aka samu aka duke su, don yaki makirci ne, hanyar zaka bi ka samu rinjaye.
Allahu akbar. Ƙwarai.
To kaga lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da dama ya buɗe ƙofar shi kowa na ya fadan wani ba, amma zamanin da malam shagaban kowa na ya fadan wani, annabi kowa na shigo fadansa.
Ina.
Zamu da ka tashi ka shiga fadan sarki ko fadan wani minista ko fadan shugaban kasa, a'a, sha ce maka saboda tsaro, saboda menene, an ajiye maka hujjoji da dalilai, wasu sun inganta wasu ma ba su inganta ba, don a to kewaye sosai ma.
Tabbas. Akwai ma na rena hankalin mutum kawai.
Ka gani aya da akwai buƙatar mutane ana yawan zama da mabiya, ana musu bayani, suna son me ke tafiya game da tattalin arzikin kasa da sauransu duka baki ɗaya. Ana musu bayani, kaya ka shiga wajen sarki, za ka shiga wajen minista, za ka shiga wajen gwamna, za ka kai karanka. Ya kamata manyan su dubi wani ɓangaren. Wani na nan yana kasa kai kana sama, ba zai samu wani zai kawo karan shi fa zuwa saman nan ba, don ba sa ganin muhimmancin mai shi balle a tanka shi.
Wayyo.
Amma kai da kan kana saukowa ka zo. Kwanakin baya na ga wasu shugabanni na gwamnoni suna yawo malam na abinci da ake bawa talakawa, suna ganin irin zamba da magudi da ake ma talakawa.
Eh, ƙwarai. Eh, sosai.
To irin haka ake so a yi ta fifiko ake sosai.
Kuma haka malam yana kawo gyara da wuri saboda ba wanda yake son a tsige shi.
Kuma ƙarshe kai fa Allah zai maka hisabi fa, don kai kace za ka iya ka karɓi kujera da matsayi, dole za maka hisabi akai.
Na'am, ba
So shi wani ka'idodi wani tsari ka aji don ka tabbatar kamar aikin an yi yanda ake so kuwa.
Allahu akbar.
So shi ta ga Annabi sallallahu malam sahabai kowa da inda ya kware da kowa da inda sallam ke amfani da shi.
Na'am.
Akwai wanda ya kware wajen yaki, akwai wanda ya kware wajen magana, akwai wanda wajen amana da asiri.
Na'am. Allahu akbar. To malam, gashi mun ɗauko shiri kuma lokaci ya ɗan kamo hanya. In muka dawo malam nan gaba a rayuwar Madina, za mu ga bayan mun ji yadda ya yi mu'amala da wa'annan, musamman akan hikimar rashin bayyana sunayen munafukai. Wani lokaci insha Allah za mu tuna shi, ga su nan suna yi amma baya bayyana sunayen, suna faɗin maganganu la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal.
Sahih sahih sahih. La nukhrijanna al-a'azzu minha al-azal.
Suna faɗan ba su ga masu mugunci da tsoro in an haɗu wajen abokanan gaba ba.
Walillahi al-izza. Sahih.
In an musu magana, wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab.
Nal'ab.
Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, da dai sauran waɗannan abubuwa.
Ayatihi kuntum tastahzi'un. Ba'da imanikum.
Insha Allah malam za mu duba su a zama na gaba. In wa masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin mu na wato wanda muke ciro hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A madadin shi baƙonmu a Sheikh Dr. Abdul Muhsin Bife da kuma abokan aiki da suka hada da Muhammad Sunusi da kuma Tahir Gabari da suke ɗaukan hoto. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3, ku tara a mako mai zuwa domin sake ganin ci gaban wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.